Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga wajen Zahrawu Ahmad, take cewa malam, dan Allah menene hukuncin matan da suke shigar da ba ta musulunci ba, wato shigar banza?
Mun yi magana sacin da ya wuce, cuta kansu ne, yaudara kansu ne, mace da ba ta sa ligan kamala. Ligan kamala shine mutum. Kuma wallahi mata da kun sani, saka kamala, kayan kamala shi ke sa namiji ke so i gani wace ce iso ki, ko baki da kyau. Amma wanda take talla har mutanen gari sun masa stamfi na yar iska, shine kayan da take sakawa. Ta ringa cin cingom, ta sa baki, tana zazzare ido a cici, ba zai kawo mata alheri ba. Sha kalle ki kallon a ringa maki kazafi. Mace kamata sa kayan kamala. Ku daina kururuwan iblis na ture su do bas da ajini. Yarinya tana da shekara 16 ma ana so ta bari gidan, ita mata je ta nemo wurin da ta kama. Amma mu ajinin mu, she dai iyayen naki she su za su nemo mutum su taimaka a nemo maki mutum kirki, aure da ke a bisa mutunci. Amma kasan da mutum ma mace za ta iya tashi ba ta aure ba, tana sadaka, tana bokintaka da miji har su zo su mutu babu aure. Haka suke su da dabbobi kaɗan ne a wajen zamantakewa aure. Suna da hankali amma ba su amfani da hankali zamantakewa aure ba. Suna da hankali na zaman duniya, amma saboda ba su yarda da Kur'ani ba sun bata akan hanyar akan zamantakewa. Mace kamar dabba, kamar dan akuya, ta nemi namiji kawai su ta rayuwa. Wannan yaushe Allah ya ce wala kad karramna bani adam, ayi wannan rayuwar dabban. Allah ya kare mu. Na
Malam, tambaya ta gaba ta fito ne daga Salihu Ibrahim Koki, yake cewa malam, me ya kamata musulmi ya yi idan ya tsinci kansa a yankin da waɗanda ba musulmai ba suka fi yawa?
To ban gane ba, me yake so ya ce?
Wato mutum ne ya samu kanshi a yankin da kafirai suka fi yawa, to ya kamata ya gudanar da al'amuransa?
To wa ya ce kare an hana shi ne? Wannan tambaya na dunkule, irin waɗannan tambayan ba sai me yake ko ina ne kake. Eh, ba wanda ya hana ka yi ibadanka, ka yi sallanka, ka azuminka, ka yi da'awanka.
Na'am.
Eh, ba laifi wannan. Duk kasan da kake musulmi ba su da yawa, ka tsaya ka riƙe ajininka, ka nuna halayen ajininka. Ai Abu Darda, Abu Zar da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin manzan Allah yana Makka, da ya zai kalmar shahada, manzan Allah ya ce koma mutanensa, lokacin ba kowa can, cika kira su zuwa addinin musulunci. Kar ka din narke wanda wani tashi ne ya je kasan Turai bira addinin sa daga nan. Shi sallama yana ya ce yana gan kama ana doke shi ba gidaje ne. Wasu ya musulmi a nan an tura su yin karatu a waje, ko Birtaniya ko France ko America, shi zai narke, shi mai ringa cin nama alade. E murda wuyansa nan lokacin e murda ana ya toshe kowane ƙofa iska, shi mai waye ba abin da ya dame shi. Ya zo garin ana zafi, shi ya sake sa wannan can sanyi ake, shi sake sa wannan rigar mai zafin, shi zuwa ana zafi ana ya saka saboda shi ya waye. Wannan shine jahilci da rashin hankali. Zafi ake a nan, ka zo ka muda wannan abu ka toshe wajen iska, wannan ya doki tabi'ansu can sanyi ake kankara ke shi sake saka wannan kayan. To saboda haka in kana kasan da kana gan cewa ba su ajini, taimake su da da'awa, taimake su da makarim akhlaq, nuna masu halaye na gari, ka nuna masu soyayya na gyawa su zo addinin Allah, kar ka nuna masu jafa'i da zagi da la'ana. Na'am.
Malam, tambayar mu ta gaba cewa take yi, assalamu alaikum. Malam, mutum ne ya shiga ihrami, shin zai iya taje gashin kansa?
Ba a buƙata, shi da ya kama. Amma manzala sallallahu alaihi wasallam ya riga shiga harami, akwai wani abun da ya kama yake da kauri haka, wanda in ya tage kansa shi shafa shi da turare, shi kama gashin ba kuran da zai shiga ciki. Saboda haka tage kai ba sa ciki ba wajen an shiga wannan harami, ai ba addu'a aka ce a yi ba. An baka dama ka yi wanka kuma ka wanke kanka in ya kama, amma ga tage shi ba saka ba, shi dai darura ya kama wani abu ne daban, bai kamata ba.
Na'am.
Na'am.
Tambayar su ta biyu ya ce malam, daga cikin kwanaki 9 na Zulhijja, shi ma ana iya taje gashin kai ga mai layya?
Eh, saboda shi ba an ce kare aski ne, an ce kare aski ne, amma ba ce kare tage kansa ba.
Na'am.
Ne na sai yanka kenan, wanda bai yanka ba abin da ya suka sa shi. Na ji ma wani su suka ce mata kar su yi kiso, ne mace da ta ta yanka Ita ma tana ganin ta tage kanta ta zuba da abubuwa da yawa ba sa ta ba, amma ba wanda ya hana ta yin kiso ne za ta iya yi, saboda za ta iya yanka. An hana na aski, ita da mace kuma dama ba ta aski, shi dai ba a so a zuba da gashin da yawa. In tana ganin kison zai zuba ta ga ta bari, in ta yi yanka cikin kwana 9 shi kenan. Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Jami'ar Mansura da ke Cairo a can ƙasar Egypt. Tambayar cewa take yi, Assalamu alaikum. Malam, me hukuncin mutum ya rina kansa idan ya zamanto gashin kansa ja ne?
Eh, am kare fa wannan da shi. Inda ya zama na cuta ne, kamar mutum yaro bai wuce shekara 20 ba kansa ya furfura, to canja shi da launi ba baki ba. E, raunin baki namiji an hana shi da ba nasi ya zo a canja shi zuwa rauni na wannan abin na fashfash haka, amma ba ce a canja launin ya koma baki ba. Ba laifin da ya zama cuta ne zai iya canja wannan, ba komai a kai, amma hana a nisanci wajen launin ja. Amma wasu malamai suna nuna kafa shaida da wani cewa za a iya sa baki a canja shi, wannan kuma ijtihadin su ne wanda aka ce an samu asara wajen shi na Ali radiyallahu anhu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajjatu wada abin da ya faɗa ma Abu Kuhafa kenan, ce a canja wannan gashin amma nisanci wannan gashin da bakin mai da za a canja shi, amma da shi launin da ba baki ba. Na'am.
Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Aliyu Muhammad Ibrahim. Yake cewa malam, don Allah me hukuncin sauraron kiɗe-kiɗe?
Kide-kide ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Kida yana da dajin ji da saurara, amma kuma ba baya kawo alheri. Mutum bai yi sa ban kida ya shiga zuciyansa ko ranan mutuwansa in ba yi sa ba kalman shahada zai bace a bakinsa, shi da kida shi waƙa. Kiɗa ina da haɗari da waƙa, ina shiga rai mutum. In ba ka yi sa ba ranan da zaka ga mala'ikan mutu ma waƙa na bakinka. Saboda haka mutum saba da Kur'ani da zikiri ya fi masa, amma wakan ya shige ka to ba dama ya fito zuciyanka. Waƙa yana da tasirantuwa rayuwar mutum, kuma shi sa shari'a ce mun nisanci wakoki, shi da wakan da shari'a yarda da shi na yabon Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu manyan malamai suna halatta waƙa, amma kuma hadisai sun zo a kai wanda kowa mutum da ya san irin lokacin na matasa, in dai ka saba da wani waƙa kana matashi ba za ka manta da wannan wakan ba har ka shiga kaburi in an yayin sa da kai. Ko yaushe ana wannan wakan shi ka ji shi kuma shi ya maka tasiri a rayuwa. Kuma Allah ya ce mun ambata ne mun ambatan Allah da salatu annabi. Waka ya shige ka maka yi sa ba ba zai kawo da zuciyanka ba har zaka mutu ma wannan kalmomi ne maimako ka cika da imani shi ka cika da waƙa. Allah ya kare mu da wannan tunanin, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Amin. Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Bello Tarai Abdulkarim. Tambayoyin nasu gashi kamar haka. Malam, dan Allah mecece zakkar da kai? Yaya ake fitar da ita kuma suwa ake baiwa? Kuma ya halatta idan mutum ya yi aure ya koma fitar da tasa a gidansa saɓanin da ana fitar masa da ita a gidansu?
Zakafi da kai shine zakan da ake a ƙarshen watan Ramadana. Bayan an gama azumi ana so an gan wata na babban karaman sallah daren na da aka gani to a fito da kai shine kowa a fito da mu da annabi guda huɗu, yaro babba tsoho ko yaro aka haife shi jiya yau watan ya tsaya ko haife shi lasar na cikin watan Ramadan, in dai ya samu ko awa ɗaya na cikin watan Ramadan watan ya tsaya to a fito da su baki ɗaya, da wanda ya shekara 100 da wanda aka haife shi yau, a fito da su a ba fakirai miskinai a daren sallar idi domin a waye gari su daina bara, don a waye gari ko ya samu wadata, don a ga waye gari talaka shi mai gani ana idi. Wannan shine kuma na fito da abin da aka saba a kasa ana ci, kuma nan yanzu kasan shinkafa shine abinci da kowa yake son sa, to a samu dama a fitar da shinkafa. In baka da shi to ka duba sakiya abin da mutane suke ci shine tuwo masara ko tuwon dawa, abu ko abin da mutane za sun saba cinsa, za a fito da kowa muddin nabi guda huɗu. Shine abin da ake so sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ake so, shine ake kira fidakai. Wannan yinsa ana yin sa ne kafin a je sallar idi.
Amma duk wanda ya yi shi bayan sallar iji, to ya fito daga cikin wani sadakan da ya fito daga cikin fidakai, ya koma sadaka na kowane irin sadaka ya ba shi da amfani. Shi yinsa kuma amfaninsa kuma ana yafe ma kurakuren da kayi a cikin watan Ramadan, she a sarkake ma duk wannan kurakuren da kayi, a tottoshe maka waɗannan kurakuren da kayi. Wannan shine abin da shari'a ya saranta ma. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Isa Abubakar Aliyu. Yake ce, assalamu alaikum malam, ni ɗalibi ne a ƙasar Malaysia. Zan yi shekaru 3 ban zo ga iyalina ba. Shin zan yi ƙasaru ne a dukkan shekarun 3 ko kuma zan cika sallah ne? Allah ya saka malam da alkhairi, ya kare mana shi, ya ƙara masa lafiya.
Amin. Ƙasar baya ta'alluki da sha'anin iyali. Shi zancen tamattu'i da kira ke da alaka da mutum da yake da iyali a Makka shine Qur'ani ya yi magana kai. Amma mai tafiya ko shi kada yake ko yana tafi da iyali, kasaru baya buƙata wannan. Mutum bai kamata ya abin nan don ina Malaysia ba iyalinsa, ya zama mukim, ba kiransa musafir. Ba kira mutum da yake karatu a waje a ce shi mai tafiya na, ana kira mukim, ya koma wurin zama yake yi. Saura kai cika sallah, ya sallah tare da jama'a kuma ya cika sallansa. Wannan shine rajin kauli. Malaman da suka ce ɗaliban ilimi da suke kasan waje, ko suna Madina ko suna Makka ko suna Malaysia ko suna Birtaniya, su ringa ƙasar, wannan kure ne. Wannan sunansu mukim, ba kiransu musafir, ana kiransu bako wanda yake zaune wurin zama yake yi. Sauraka ba dalilin da za a ce a ringa ƙasar, cika sallah za a yi. Allah nasi ya zo ne a cikin Qur'ani da hadisi wanda yake cikin tafiya, akan tafiya ake kasaru, amma ba wanda ya je ya zauna wuri ba. Wannan shine rajin kauli da wasu da suke fatawa barkatai ba gairi ba dalili. Allah ya samu dace.
Amin.
Saboda ka cika sallah za ka yi kuma ka yi a cikin jam'i. Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta zo ne daga wajen Saudatu Ibrahim. Take cewa, assalamu alaikum malam, mun samu saɓani da mijina, sai ya ce da ni ya gama zama da ni, kuma kafin na yi aure sai ya riga ni yin auren, amma da iyayena suka tambaye shi sai ya ce shi bai sake ni ba kuma wallahi ba zai sake ni ba. To yaya al'amarin yake?
Shari'a hukuma ne zai raba ku, aje a tambaye shi me yasa yake so, mugunta ne ko kuwa me dalili. Mace ma tana neman saki wanda ya dace shine holi'i. Mutane ba sa karanta addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk macen da ba ta jin daɗi zama da mijinta, mugunta da rashin ciyarwa, to za a iya yin komai abin da ake kira holi'i, ta fansa da kanta a wajen mahakama, a wajen shari'a ko dangi su hadu ta fansa da kansa. Bal malikiya suna gan cewa ma in an cuce ta ba lalle ba ne shi ta fansa da kanta, raba auren, a yi faskin a wannan auren. Sauraka ba yinda za a yi mutum ce wai mugunta wajen zamantakewa aure, cewa ba zai sake ta ba kuma baya biya mata buƙata, ya bar ta a mu'allaka, ya bar ta a gemage. Wannan ba zai yi ba cikin addinin musulunci. Masu rashin karanta addini ne suke gan cewa za a yi wannan mugunta, ba zai yi ba. Ma tsaya a fahimci, a nemo waliyinta, a nemo waliyinsa, a zo a daidaita. Ba zai daidai ba, a raba auren, kuma auren zai rabu, ba abin da zai faru. Shi sa shari'a ba da ƙofa, ana kira hul'i, a zauna in ta gaji da shi ko yana mugunta ne, ba dalilin zai ce wai shi kenan ya san baiwa ba zai sake ta kuma ta aure ba, shi ya je auren. Wannan addinin musulunci bai yarda da wannan ba. A raba su da hul'i, a je alkalin musulunci za su yi bayani akan daidai, sha raba su. Na'am.
Sako na gaba malam ya fito ne daga Shafi'u Hassan Dambatta. Tambayarsa take cewa, assalamu alaikum malam, mahaifiyata ta umarce ni da na yi wani aiki, sai dai a cikin aikin akwai saɓon Allah. To shin zan mata biyayya ne ko ya zan yi mata?
Abadan. Allah ce wasaina al-insana bi walidayhi husna wa in jahadaka an tushraka bihi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ba dalilin zaka bi uwa ko uwa uba abin da sabo ne, ba dalili akai. Ana ma iyaye biyayya ne akan ma'ruf, ba dalili. In kun tabbatar abun sabo ne, To kara mika masa wuya, amma a masa addu'a la shirye shi, amma kara a masa jafa'i, a ne wanda suka fika a masa nasiha. Amma la ta'ati fi mahluk fi masiyatil khaliq, ba zai yi ba. Allah ya samu dace.
Amin. Tambayar mu ta gaba, malam, ta fito ne daga Mu'azzam Haruna Gano. Ya ce, assalamu alaikum malam, na samu raka'a ɗaya a sallan magariba, zan ci ko raka'a biyu. Shin kowace raka'a kenan tana da zaman tahiya, ko zan kawo raka'a biyu ne a jere sannan in zaman tahiya?
Wannan tambaya ne mai kyau. Zaman sallanka ya zama ukun baki da shi ka zauna. Zaman da ka yi farko ka samu liman yana ƙarshe ba zaman ka ba ne, bin limam ya sa ka zauna. Kuma sallanka farko shine ƙarshen wajen liman. Takbirat ihram ana yi shi ne farkon sallah, kai kuma ƙarshen sallah liman shine farkon sallanka, don nan ne ka yi takbirat ihram. Saraka wannan sallan raka ƙarshen da ka samu kamar da shi kamar ka yi face da sura ne. To shi ka tashi ka kawo in ka zama da limam, domin limam ju'ila al-imam yutamma bi, hadisi Abu Huraira, an sanya liman ne don ka kuko da shi. In yayi kabbara shi kai kabbara, in yayi ruku'i ka yi ruku'i, in yayi sujada ka yi sujada har zuwa ƙarshe. Ka zauna da shi ne don yi sallame ka, yi salamu alaikum don ka tashi ka cika. Shi sa in liman kana bin shi kabur ya kama shi ba dama ka tashi ka yi sallah, shi yayi kaburin ya sallame ka ba wanda ka kawo. In dai ba ji ne ba komai, ina sallama ya sallame ka kenan. To zaman raka a farkon da ka zauna dole ne ka bi liman saboda shi ne yake gyawo ka, amma ba wurin zaman ka ba ne. To in ka tashi shi ka kawo fatiha da sura ka hada wannan raka'an da ka samu da liman farko shi ka zauna, wannan shine wurin zaman ka. Raka'a biyu kenan, shi ka tashi ka kawo fatiha kawai ba tare da sura ba, shi ka yi salamu alaikum. Wannan shine rajin kauli. Amma akwai kauli na wasu mutaakhirin na malikiya wanda sun ce raka ƙarshen in ka karanta fatiha ka aro sura ka karasa wannan raka na ƙarshen, wanda mai Bidayat Mujtahid ya kawo shi, amma babu dalili a kai. Na'am, Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Tambaya ta gaba ta fito ne daga wajen Shehu Funtuwa. Yake cewa, assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, don Allah menene hukuncin ƙarin lokaci da mutane suke yi idan za a yi taro da sunan African Time?
Shi mai san ba shi da kyau ba shi ya tambaya ba. Ko Africa time ne ko America time ne ko wani irin time ne, Allah yana so a cika alkawari.
Na'am.
Eh, anda a faɗa lokacin za a yi wannan ban san kima lokaci ba ne. Wuraren da mutane suke neman rayuwa ilimi mai albarka, ka je mutum kasan da aka ci gaba ko wajen jira bus ne akwai littafi a nan sai na karatu, amma nan lokacin ya mana yawa. Mutum zai iya zuwa yi awa ɗaya na ma surutu, je waje mai balangu yi awa 4 ina zaune bashi da sisi ta surutu, je waje mai shayi, je waje mai riƙe, ba iya tsaya karanta karatu ko yi wani sana'a da zai masa amfana. Saboda lokaci ya mana yawa ne. Inda lokacin da ake ƙirga ne wajen da an ci gaba, lokaci tsada na gare shi, yaushe za a bata lokaci? Mutum ya zo yana ce ana basa lokaci, tashi zai yi. Rashin samu abun yi ne da kuma rashin san kima rayuwan shi sa ake bata lokaci. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Na'am.
Malam, wannan yake cewa, assalamu alaikum. Malam, don Allah me hukuncin samarin da suke biya wa kansu buƙata ta aure da sassan jikinsu? Sako daga Umar Ibrahim Shehu.
Al'umar bai kamata ba, wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu maganin wannan. Mutum da ina da shahawa kuma bai samu damar yin aure ba, an ce azumi. Ba irin azumi na ka yi yau ka duku dankali da kwai da ayaba ka ta ci, ka zo ka kasa yin kuma waye girma shahawa mai kara. Amma abin da ake buƙata shine ka yi azumi Dawud, ina rage sha'awa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashar shabab man istata minkum ba'a falyatazawwaj, wanda yake da iko da dama ya aure. Amma faman lam yajid, wanda bashi da iko, fa alaihi bisiyam, ilzimci yin azumi, fa ina huja, shi zai maka kariya. Amma ka yi istimna, a doki sabur ko a doki wani abu a fita da mani. Manyan likitoci sun nuna cewa wannan abun illa ce babba wanda yake cutar da matasa. Kuma nassin Qur'ani yana an tabtagu an ce faman ibtaga wara zalik Fa ulaika humul adun. Wanda ya nemi fita da mani ko biya bukatunsa bayan matansa ko bayan kuyangan sadakansa, to ya shishige ƙetare doka Allah. Sau haka muna kira 'yan uwanmu matasa da 'yan mata wanda shawa ya ringaye su, su yi ƙoƙari su azumi. Ga magani na wajen shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam, wanda zai nuna cewa ka yi addu'a ka samu albarka lokacin buɗe baki, kuma ka samu abin da za ka yi auren, kuma za ka samu yarda Allah. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, tambayar mu ta gaba cewa take: assalamu alaikum malam, mahaifinmu mai arziki ne, amma baya ciyar da mu, don haka muna cikin wahala. Shin idan mun ɗauka a dukiyarsa mun ci abinci mun yi sata?
Abadan, ba ku yi sata ba, dai har za ku ɗauka gurgudo iko. Domin Hindu matan Abu Sufyan, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an yi buɗe Makka, Hindu ya tambayi shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam, ta ce da shi Abu Sufyan marwaci ne, baya ba ta abin da zai ishe ta da iyalinsa. Shi manzo Allah ya ce da ita ta doki gurgudo. Haka ne namijin da yake da dukiya yana rowa, to ba laifi a doki wani a cikin dukiyan gurgudu ba tare da an yi tabziri ba ko an ji an sayar ba. Sau su matan barayi ne, sata dukiya mazajin suke yi. Allah bai ba da dama ya ce 'ya'yan mutum ko matansa sace dukiyansa ba. Dukiyan bai zama nasu ba tuku. Za a iya ɗauka abu da amma da izininsa. Amma dai abinci ne ya zama maruwaci baya bayarwa, to za a yi ƙoƙari a karbu a gurgudun da za a ci. Wannan shine wanda shari'a ya yarda da shi. Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. Lokacin da aka ɗiba wannan shiri namu na Hasken Musulunci ya kawo ƙarshe, kuma za a yi aiko mana da tambayoyi ta waɗannan lambobi kamar haka: 09035830253 ko kuma 08036933334.
Ka fada zaman.
Wannan shine ƙarshen zamanmu na halka ta uku, sai kuma a halka ta huɗu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malaminmu Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullahi da gidan aljanna da mu baki ɗaya. Ni da na karanto masa tambayoyi, Abu Abdul Halim Nuhu Ubala Ibrahim Faki, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا